Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 66. Ko da Dadi bai samu wayar Momi ba, sai ya kira ta Haidar da ke tare da Sadis. Nan ya buƙaci ya haɗa shi da mahaifiyarsa idan suna tare. Haidar ya miƙe ya nufi cikin gidan, inda ya tada su gaba ɗaya suna ƙasa rumfar da ke tsakar gidan. Mama Tani da Ummul na daga cikin ɗaki, tana taimakawa Ummul ɗin da wanka. Jaririn kuma na riƙe a cikin hannun Haja, shi ma an masa wanka. Momi tana faɗin a kwantar da shi cikin mosquito net ɗinsa. Hisham ko na tsaye daga gefen Haja yana kallon jaririn da murmushi a fuskarsa. Lokaci guda yana tambaya Haja wai an masa suna kuwa? Ya kamata dai na samu takwara. Murya Haidar suka jiyo yana faɗin Aliyu. Gaba ɗaya suka jiyo suna dubansa. Haidar ya ci gaba daga nan inda yake tsaye. Sunansa Aliyu. Gaba ɗaya sai murna ta kacame waje ya ɗauka Allah ya raya Aliyu. Another Aliyu in the family. Aliyu the third. Hajja Fanna ta miƙa shi ga Momi tana faɗin Allah ya raya musu Baba Ali. Haidar ya ci gaba da takowa har gaban Hisham da takaici ya nuna ƙarara akan fuskarsa. Yayin da hankulan mutane da ke wajen ya tafi ga murnar sunan Aliyu da aka sake saka a cikin ahalin. Haidar ko ya tsaye a gaban Hisham da tuni ya mutuwa tsaye kamar wani luza. Da kyakkyawan murmushi a fuskarsa, hannayensa sakale cikin aljihun jins ɗinsa. Ya ɗaran kwafo da kansa saitin kunnen Hisham. Shi ɗin ya ci sunan mahaifinsa ne. Zai girma kamar zaki, kamar dai mahaifinsa. Hisham ya ɗaya abin da ya masa tsaye a makoshi, yana jin kamar ya shaƙo Haidar amma ba hali. Haidar ya ci gaba. Na yi nasara kamar zaki. Na nana ka a ƙasa Hisham. Ya ci gaba da murmushi yana jinjina kai. Na yi nasara, kai ka rasa. Ya gyara tsayuwarsa ya tsaya ya kyam a gaban Hisham har lokacin da murmushi akan fuskarsa. Har ya juya zai soma tafiya sai kuma ya juya ce ya kamata ka canza ƙarshen sunanka. Dan na tabbatar ka ƙagu ka fara amfani da sunan. Aliyu Mai Tama. Ya ƙara shi har lokacin da murmushi. Lokaci guda kuma ya tsime sannan ya bar wajen. Aishan bai kuma ƙara koda minti ɗaya ba a tsaye, ya fice da gaggawa zuciyarsa na masa ɗaci. Ummul na sama ta ji wai Haidar ya yi wa jaririnta suna kuma ya yi wa kansa takwara. Takaici ya cika ta, saboda tsabar gadara ko sanar da ita bai yi ba yi wa kansa takwara. Tana jin sai shelan sunan suke a tsakaninsu bata ko ta kansu ba. Bayan Momi da Haidar sun keɓe, nan yake sanar da ita Dadi na neman ta a waya baya samun ta. Momi ta ce, "Ab, ai ko ina ga na baro waya a can inda na yi sallah." Kafin ta rufe baki Dadi ya sake kiran layin Haidar. Yana kira kuma. Haidar ya ce yana ƙoƙarin ɗaga kiran. Ya sanar da Daɗin suna tare da Momi, sannan ya miƙa mata wayar yana mai bata privacy. Bayan sun gaisa Dadi ke tambayar ta ina ta shiga yake ta neman ta, duk ya damu. Ta yi murmushi kafin ta ce ya haƙuri hira ce ta yi daɗi. Dadi ya ce ya kamata ki taho masauki haka na, dare yana yi. Daidai lokacin Hajja Fanna ta taho da abincin da ta kawo ma Haidar, sai ta aje a gefen Momi ganin ba Haidar a wajen. Momi ta dubi Hajja Fanna, sai ta ce ni dai idan ka min izini zan kwana a nan gidan Fanna. Cak Hajja Fanna ta dakata da abin da take sanda ta jiyo abin da Momi ta ce. Ba ta da mamaki ba ma sai da ta ji Momin ta saka wayar a sifika. Tana jin sanda Dadi ke faɗi daga ɗaya ɓangaren shikenan ni kuma sai ki banni goro a nan? Momi ta murmusa kaɗan. To ka ƙara mana kawai injiniya. Kaga idan bana nan ina da mataimakiya. A haka ma kika ce? Shikenan zan ƙara, amma sai idan ke ce kika samo min matar. Momi ta ɗan ware ido. Ina ka taɓa jin an nemo wa miji mata? Dadi ya murmusa daga ɗaya ɓangaren. Za a fara a kanki. Na baki wuƙa da nama kwai sai ta. Hajja Fanna gaba ɗaya ta kasa sukuni daga nan inda take duƙe, kafafunta har rawa suke. Tana ƙoƙarin miƙewa ta ji Momi ta kamo hannunta gam tana hana ta barin wajen. Momi ta ɗago ta dube ta bayan sun gama waya da Dadi. Fanna na san na yi katsalanda a rayuwarki, amma baki da gidan da ya wuce gidan Aliyu Mai Tama. A baya na yi zaton cewa zamana ni kaɗai a gidan Aliyu Mai Tama shi zai kawo min dawwammamen farin ciki. Shi yasa na yi duk yadda zan yi na ga na raba ku. Ashe abin ba haka ba ne. Sai gashi bayan tafiyar ki na rayu ni kaɗai, amma babu farin cikin da na ci buri. Ba abin da ya fi komai kawo farin ciki a rayuwar nan kamar ka tsarkake zuciyarka, ka zauna da kowa tsakani da Allah. Shi kuma Allah sai ya saka maka nutsuwa da farin ciki har ma da kwanciyar hankali a zuciyarka. Da kuma kamo hannayen Hajja Fanna. Kamar yadda na zama silar raba aurenki da mijina a baya, ina so ki bani dama na zama silar mai da aurenku a yanzu.
Hajja ta ɗago da idanunta masu zuba hawaye tana duban Momi, yayin da Momi ta ci gaba da jinjina kai, murmushi gauraye da hawaye akan fuskarta. Na san ba za ki ce a'a ba, don mijina ɗaya ne tamkar da dubu. Ki yarda da ni, ina son mijina, ina matuƙar ƙaunarsa. Wannan shine yanke hukunci mafi tsauri a rayuwata. Amma ba zan ja da hukuncin Ubangiji ba. Ina roƙon Allah ya haɗe kawunanmu, ya haɗa kan ‘ya'yanmu, ya ba mu ikon kyautata wa juna tare da yi wa mijinmu biyayya. Sai suka rungume juna, kukan Hajja Fanna na ƙaruwa. Ashe da ke kallonsu daga nesa murmushi tai, tana mai goge hawayen da ya gangaro mata. A cikin zuciyarta take cewa ina ma ita da tata abokiyar zaman su zama haka. Bayan da Haidar ya dawo wajen Momi, sai ta yi masa tayin abincin da Hajja ta kawo masa. Ya taɓe baki kaɗan haɗi da girgiza kai. "I'm good, Mommy." Ya kuma duban Momi da kyau. "Mommy, na ce, are you sure this place will accommodate you all?" Ya yi magana yana ɗaga ido yana duban gidan cikin wani irin yanayi. Momi ta jinjina kai. "Eh mana, ƙwarai kuwa. Kaga dukkan mu mata ne, haka za mu yi squatting." Da mamaki Haidar ke duban Momi. "Momi, ke da kanki ke using word ɗin squat?" Momi ta kuma murmusa tana duban gidan. "Mamaki kake Hajiya ko sai mai ta ma za ta kwana cikin gidan da bai kai darajar ɗakunan ma'aikatanta ba?" Ta kamo hannayen Haidar cikin nata. "Haidar ɗana, shi ɗan adam bai gane cewa shi ba komai ba ne until life humbles us. Mu ɗauki rayuwa da sauƙi don mu ɗin daga turɓaya muke kuma cikinta za mu koma." Haidar ya jinjina kai a hankali. "Haka ne, Momi." Sai ya ƙara da, "But Momi, kina ga kai da baby za su iya kwana a gidan nan? Ina nufin an yi yawa a gidan. The place is too crowded. Plus I don't like the vibe here." Momi ta saki baki tana dubansa. Sai ta dunguri ƙeyarsa wannan karan. "Rufe min baki, ba na son iya yi. Kai a dole ka yi ɗako? Ai ko dukkanmu nan da ka gani haka za mu kwana a nan har Allah ya wayi gari da izininsa. Na ga ta inda za ka yi kini bibi idan ka buɗe ido ka ganka Abuja, Baba Ali na wajen uwarsa a Kano." Ya ɗan furzar da huci kaɗan. "Momi, ni fa gaskiya ba zan iya koma Abuja ba ba tare da an maida aurenmu da Kairu ba." Momi ta yi shiru tana dubansa, sai ta girgiza kai kaɗan. "Haidar, ni a tawa shawara, da ka bar magana mai da auren nan ba yanzu ba. Ummul bata jima da haihuwa ba. Ga abubuwan da suka faru. Ga iyayenta can gida da za ta je ta fuskanta. Ka ɓata lokaci, don haka sai a yi komai cikin lumana." Duban Momi ya ɗan yi fuskarsa da a dame. Amma Momi ta katse shi. "A'a, babu amma Haidar. Hakan shi ya fi a'ala. Yanzu ma ni abin da nake so da kai, ka kira can station ɗin da Anisa ke tsare, ka ba da umarnin a sake ta. Kawo wannan lokacin na san ta gane kuskurenta." Ya ɗan yi jim yana duban Momi, sai ya shafe fuskarsa da tafukan hannayensa. "Momi, ki yi haƙuri, ba ya bana so a saki Anisa ba ne. Yana karya zuciya ganin Anta Ashe haka. Momi, akwai wanda nake so na kama ne, kuma ta Anisa ne kawai zan iya kama shi. Amma na miki alƙawarin da zarar bincike ya kammala, Anisa will be free." Ta jinjina kai a hankali tana dubansa. Daga haka ya mata sallama, sannan ya tashi ya fice ya nufi masaukinsa. Washe gari kamar yadda suka tsara, da sassafe Sadi ya kwashe su ya ɗauki hanyar Kano. Da ni Daɗi ma ya tasa kan 'ya'yansa Haidar da Hisham suka bi jirgi zuwa Abuja. A cewar Daɗi akwai gabatarwa ta musamman da zai yi a kamfani game da 'ya'yan nasa, musamman Hisham, wanda ɗaukacin ma'aikatan kamfaninsa suka san shi da ordinary employee a baya. A halin yanzu zai koma ne a matsayin ɗa ga mai jagorancin kamfanin. Bayan da Haidar ya iya, saboda Daɗi ne, dole ya bi umarnin mahaifin nasa ya tafi tare da su. Umma na zaune a tsakar gida, ta ji sallama ta kace mai ko'ina, ta miƙe cike da farin ciki tana ganin masu shigowa. Mamata ne da su Azima ne suka soma shigowa. Su Azima da su Kulsum suka haye jikin Umma suna faɗin sun yi kewarta. Umma ta dube su jiki a mace ganin bata ga Ummul tare da su ba. Cikin rawan murya take tambayar su, "Ina Ummul Kairi? Ina ‘'yar uwarku?" Bata rufe baki ba ta hango Ummul na shigowa cikin matuƙar sanyin jiki. Kanta kife, ga jariri sabuwar haihuwa na da a cikin hannunta. Momi da Anta Ashe na biye da ita. Umma ta miƙe cikin matuƙar sanyin jiki tana duban Ummul da ke shigowa. Da na Umma ta soma tafiya ta nufi Ummul. Tana ƙarasowa gare ta ta ja ta tsaya, kukan da take ƙoƙarin dannewa yana kuma fusgarta. "'Yata, 'yata Ummul Kairi." Sai kuma ta fashe da kukan yayin da Ummul Kairi ma ke kuka. Ashe ce ta karɓe jaririn daga hannun Ummul, wacce tuni ta zaɓe a ƙasa gaban Umma tana kuka sosai. Sai Umma ma ta duka ta rungume ta, ya da uwar suka buge da kuka mai ban tausayi. Kan Ummul na kan cinyar Umma, Hawaye na ci gaba da gangaro mata, yayin da Umma ke ci gaba da shafa kanta a hankali, ita ma ɗin hawaye ke gangaro mata. Na yi kewarki, na yi kewarki sosai ummata, don Allah ki yafe min. Umma ta ci gaba da shafa kanta a hankali, murmushi gauraye da hawaye akan fuskarta. Baki na 10 kenan kina neman gafara ta, Ummul. Ni mahaifiyarki ce kuma na yafe miki tun kafin ki nemi yafiyata. Babu abin da yake tsakanin ya da uwa face yafiya da afuwa. Sai Ummul ta sake fashewa da kuka mai tsima zuciya. Daidai nan mamata ne ta shigo da Baba Ali da ke ‘yan ƙananan kuka, tana sanar da Umma tafiyar su Hajiya Kwaisai da Hajiya Ashe. Umma ta amshi jaririn tana lallashin sa. Lokaci guda take cewa Ummul maza ta miƙe ta kintsa, ta kula da yaron kafin abban ta ya shigo. Ummul ta ɗago ta dubi Umma tana goge ragowar hawayen da ke fuskarta. Murya a sanye ta ce, "Umma, da gaske Abba ya samu lafiya har ya fara fita kasuwa?" Ta yi magana da tsananin farin ciki. Umma ta murmusa. "Ƙwarai kuwa, abbanki ya samu lafiya. Nan ba da jimawa ba zai shigo da yardar Allah." Sai Ummul ta miƙe jiki a sanye tana tunanin yadda haɗuwarsa da mahaifinta za ta kasance. Wanka suka yi ta da jaririnta, dan tuni mamata ne ta ɗora ruwa akan murhu tun isowarsu. Yaron ya samu bacci da ya ji ruwan ɗumi. Umma ta saka yaron a gaba tana kallonsa da sassanyen murmushi a fuskarta. Yau ga ɗan Ummul ɗinta nan tana gani, za kuma ta saba shi a baya ta goya da izinin Allah. A haka mamata ne ta shigo ta tadda ta, su duka biyun suka tasa yaron a gaba suna kallo. Mamata ne ta yi saurin buɗe net ɗinsa tana ƙoƙarin rufa masa. Umma ta ce, "Yayi na ga dare bai yi ba, da an ƙyale shi da gidan sauran nan tukunna." Mamata ne ta rufe gidan sauran ruf tana faɗin, "Suwai ba, gara dai mu killace shi, jikan manyan mutane ne wannan. Ina mai baki labari gobe za ki ga Hajiya Kwasai da sassafe a gidan nan, matuƙar tana garin nan. Muddin ta ga alamun cizon sauro a jikinsa na tabbatar ba za ta bari ya kuma kwana a gidan nan ba." Ta gyara zama tana kame haɓa. Suwai ba'am, ai mu muka sha kallo yadda ake tattalin yaron nan da kyar fa ubansa ya amince muka taho da shi nan. Ta ƙarashe tana gyara zaman net ɗin sosai. Umma ta murmusa tana girgiza kai kaɗan, sai kuma suka dubi juna ita da mamata ne, sanda suka hangi 'ya'yansa ras zaune daga falon Umma. Mamata ne ta girgiza kai ta ce, wato al'amarin Allah sai a bar masa kayansa. Duk wanda ya ce zai ci shigi ko katsalanda a hurumin Ubangiji, to fa tabbas sai Allah ya nuna masa iyakarsa. Yanzu dai ki duba ki ga yaran nan, yadda muka ci musu burin zaman gidan miji, ga su nan ras a gabanmu yanzu. Ba wai ba su je gidan mijin ba, sun je, amma sai Allah ya dawo mana da su gabanmu don mu hankalta mu kuma ɗauki darasi. Saboda a lokacin da muka ci musu burin zama a gidajen mazajensu, ba mu nemi zaɓin Allah ba. Sannan mun yi zaton iyayenmu ce, sai gashi an samu mazajen auren, kuma sun nutsu a gidajen aurensu, ashe ba iyayenmu ba ce, ba kuma wayenmu ba ne. Umma ta jinjina kai, wannan gaskiya ne yaya. Allah ya sa hakan ya zamo izina a gare mu da masu hali irin wanda muka yi a baya. Mama ta ne ta amsa da amin Suwai ba. A ɓangaren Ummul kuwa sabon tashin hankali ta shiga, dan tun da Abba ya dawo daga kasuwa ya ƙi ya duba ko inda take, balle ya amsa gaisuwarta. Ko jaririnta bai kalla ba balle ya amshe shi. Ta kwanta lamo akan cinyar Umma, hawa yana ci gaba da gangaro mata. Umma, Abba ya ƙi ya min magana, ya ƙi amsa gaisuwata, ya ƙi ya dubi jaririna. Ma Abba ba zai taɓa yafe min ba. Ta ƙarashe cikin matsanancin rawar murya. Saurin toshe bakinta Umma ta yi. Kul Ummul, kar ki sake magana irin haka. Ki wa abanki uzuri, dan tun da ya farka daga jinyar nan tasa al'amarinsa sai a hankali, musamman idan ya hau dokin fushi. Masana sun alakanta hakan da magunguna masu ƙarfi da yake sha, ga kuma ya haɗa da girma. Ki ba shi lokaci, a hankali zai sako ya huce, kin ji ko? Maza tashi ki daina wannan kukan haka. Ki ci abinci ki sha ruwan ɗumi kafin babban mutum ya tashi. Ummul ta miƙe zaune tana goge hawayenta, tana tunanin irin soyayya da shaƙo da ke tsakaninta da mahaifinta. Amma yau an waye gari ita ce ke gaida Abba ya juya mata baya ba tare da ya duba koda inda take ba, balle ya amsa gaisuwarta. Jiki a matuƙar sanye ta nufi ban ɗaki nan cikin ɗakin ummanta. Da an ɗan gyare-gyaren da Haidar ya sa aka yi ma gidan, har da ban ɗaki aka yi musu gaba ɗaya kowace a cikin ɗaki, aka kuma ƙawata ginin gidan kamar ba shi ba. Ta zauna ta saka abincin a gaba ba tare da ta ci ba. A haka Umma ta shigo ɗakin ta tada ita zaune a kan fulo kamar yadda ta shirya mata wajen zaman. Sai Umma ta soma rarrashinta, amma sam ta kasa cin abincin, har sai da Umma ta soma yi mata faɗa. Kuma maimakon ta ci abincin sai kawai ta bige da kuka. Ta kasa ya dawo ita Ummul Khair ce abanta yake fushi da ita. A haka Kulsum ta shigo riƙe da waya tana faɗin, "Adda Ummul, ga ya Haidar a waya ya ce a baki."
Ko sauraron Kulsum ba ta yi ba balle ta amshi wayar. Kulsum ta ɗan furzar da huci ta ce da shi ta ƙi amsar waya. Umma ta ɓata rai sosai ta ce maza ta amshi wayar. Ba dan taso ba ta amsa. Umma da Kulsum suka fita suka bata guri. Ta riƙe wayar ba tare da ta ce da shi komai ba. Mugun takaicinsa ne kuma taso mata. Ita gani take duk laifinsa ne Abba ke fushi da ita. Wataƙila da bai amince da auren wata 3 da ya da ita ba tun a fari, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. Duka laifin na Haidar ne da ya amince zai yi auren wata 3 da ita. Maganar duniya Haidar ya mata ta ƙi amsawa. Ya yi magiyar, ya yi lallaɓawar, duk bata amsa shi ba. Har sai da suka jiyo kukan Baba Ali, alamun ya tashi a bacci. Dan ta ƙarasa bashi haushi sai kawai ta bashi yana ta sauraron kukan ɗansa cikin wayar. A lokacin babu abin da ta ce sai kukan yaron da ke ƙaruwa. Zuciya Haidar ta ci gaba da masa zafi. Ya sani intentionally ta ƙyale yaron yake kuka don ya ji zafi. A zuciya ya ce, Kairi, wai ina karatun ki ya tafi ne? Ta ya za ki hukunta ƙaramin yaro akan laifin mahaifinsa? Bata amsa shi ba har lokacin sai hawaye da ke gangaro mata. Haidar ya jinjina kai na jin zuciyarsa na masa zafi sosai. Ya yi kyau Ummul Kairi. A karo na farko da ta je ya ambaci sunanta kai tsaye, ba kamar yadda ya saba faɗi ba. Ya ci gaba da faɗin, ke abin da kike so. Momi tana nan cikin garin Kano, bata dawo Abuja ba. Za ta zo ta ɗaukar min ɗana. Zai iya rayuwa da baby formula. Ba zan bari tarihin abin da ya faru da ni ya maimaita kansa akan ɗana ba. Ɗif ya kashe wayar ba tare da ya kuma ce da ita komai ba. Aiko yana kashe wayar kamar an ce ta bige da kuka. Sosai take kuka, jaririnta na yi, ita ma tana yi. Haka Umma ta shigo ta tadda su. Washe gari ko su Momi da Anta Ashe suka zo, duk a tunanin Umma su so su tafi da Baba Ali ne, kamar yadda Haidar ya ce. Dan ta yi tunanin Haidar ya sanar da Momi kamar yadda ya ce, amma sai bata ga hakan daga Momi ba. Kayayyaki ma ta ga ta kawo masa ita da jaririn da wasu abubuwan buƙata. Nan take sanar da su washe gari za ta bi jirgin safe ta tafi Abuja kafin ranar suna. Su Umma suka yi ta mata godiya da san barka. Momi ta dubi Ummul da ke zaune daga mazauninta kanta a ƙasa. Ta murmusa ta ce, to ‘yata, ni zan wuce gobe insha Allah. Na sami kiran gaggawa daga daɗin ku. Duk dai ba zai wuce magana akan yaransa ba, ga kuma kes ɗin Anisa ba a warware ba har yanzu. Na so na tsaya a yi suna kafin na koma. Amma dai idan na samu dama zan zo a yi suna da ni. Idan kuma ban samu ba, Anta Ashe za ta wakilce ni insha Allah. Ta jinjina kai a hankali ba tare da ta iya cewa komai ba. Mummy ta kuma murmusawa tana duban jaririn da ke baccinsa a hankali kwance. Game da batun ku ke da Haidar, yanke hukunci na ƙarshe na gare ki. Kin cancanci haka, dan a baya an miki dole. Idan aka sake miki dole wannan karan ba a miki adalci ba. Shi ɗin ɗana ne, ina son shi fiye da komai a rayuwar nan. Amma hakan ba yana nufin na sake fifita shi sama da komai ba, kamar yadda na yi a baya. Momi ta ɗan numfasa kafin ta ci gaba. Na kasa karkata shi ne tsawon shekaru, amma cikin buwayar Ubangiji kin shigo cikin rayuwar shi, kuma komai ya canza. Ina nufin ke ce sanadi. Momi ta ci gaba da jinjina kai tana duban Ummul. Ki sani, ke ce gaskiya mafi kyawu a cikin rayuwarsa. Amma duk da haka, zaɓi naki ne Ummul Kairi. Ba zan sake tilasta miki kasancewa da ɗana ba, kamar yadda na yi a baya. Saboda ke ɗin ma ɗa ce a wajena. Ta ƙara shaida kyakkyawan murmushi a fuskarta. Sannan ta ƙarasa ta sumbaci Baba Ali da ke bacci, kafin ta kuma yi Ummul sallama. Har Momi ta kai ƙofa Ummul ta miƙe da sauri tana dubanta. Momi, ta kira ta a hankali. Momi ta jiyo, sai Ummul ta isa da sauri, bata san sanda ta faɗa jikin Momi tana hawaye ba. Momi ta rungume ta sosai tana bata baki tare da mata fatan alkhairi. A haka dai suka sake yin wata sallama. Ummul ta kuma yarda ƙaunar da ke tsakaninta da Momi daga Allah ce, ba wai don ta kasance mahaifiyar Haidar ba. Dan ita dai tun farkon haɗuwarsu, tun kafin ta saka Haidar a idonta, Allah ya jefa mata ƙaunar mata. Matar da ta bata kula da kariya a gidan da babu kowa nata a cikinsa, gidan da mijin da ta je domin sa ya guje ta. Ko da a ce Momi tana da manufa, ta nuna mata so a fari. Ita kan bata jin son da take ma Momi ya ragu ko da kaɗan ne. Abuja. Isowar Momi gidan ta hangi sashen Haidar a buɗe ana fito da wasu kayayyaki. Mamaki ya cika Momi. Ta dubi ɗaya daga cikin ma'aikatan ta tambaye ta lafiya, me ke faruwa? Me yasa suke fito da wasu kayayyakin? Kafin ma'aikacin ya bata amsa ta hangi Hisham ya fito daga sashen, sai stretching ɗin hannayensa yake yana ware su alamun duniya ta masa daɗi. Momi ta zuba masa ido tana duban ikon Allah. Daidai nan Hisham ya ƙaraso yana mata sannu da zuwa.
Ba ta iya amsa shi ba saboda mamakin da ya ɗaure mata kai. Can ta hangi Dadi na ƙarasowa da murmushinsa a fuska. Ganin Dadi sai Hisham ya koma ga ma'aikatan yana ci gaba da nuna musu abubuwan da yake so da wanda baya so a sashen. Dadi na mata sanin da sauka bata iya amsa shi ba, sai nuni da ta da sashen Haidar cikin tsananin mamaki. Injiniya, me ke faruwa? Ya naga ana fidda wasu kayayyakin Haidar daga sashensa. Sai Dadi ya yi murmushi. Banda abinki Kwaise, Haidar kan ai yanzu baƙo ne a gidan nan. Ko kin mance tun bayan bikin tariyarsa sai dai ya zo mana baƙunta. Amma duk da haka, sashensa ne. Akwai ɓangarori da yawa a gidan nan. Me yasa sai na Haidar? Cewar Momi har lokacin da mamaki a fuskarta. Dadi ya kuma yin murmushi. Haba Kwaise, ɓangare ne kawai. Ba wani abu ba ne dan ɗan uwansa ya zaɓi ya zauna a nan ɗin. Hisham da kansa ya zaɓi wannan section ɗin. Ni kuma ganin yanzu Haidar ba mazaunin gida ba ne. Shi yasa na ce zai iya amfani da wannan ɓangaren. Dama nan ne ya kamace shi, ba ɓangaren baƙi ba. Anya, anya Hisham zai yi ƙarko a wajen nan kuwa? Lamarin babu wani daraja ba kwarjini. Wannan irin cusa kai da shishigi da neman lalle sai ka tura mai guri ka zauna a matsuguninsa. Anya zai haifar maka da ɗa mai ido kuwa? To, ai ƙarya dai fure take ba ta ‘ya'ya. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.